Allah dan Annabi ki tsaya in zuba muku, ni wallahi ku ce ba ga tana ku ci a cikin roba na zuba ta.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na.
Na'am.
Kin ga wannan mutanen ku?
Suwa?
Wannan mutum wanda da ya bamu aron kuɗin nan. Bayan mun gama magana mun yi yarjejeniya da su cewa akan wata 3, ni na san wata 3 aka rubuta a takardar nan. Amma yanzu na je na ga an canja shi an mai da shi kwana 3. Ina ma ga kuɗin da zamu mai da musu kwana 3 mu da muka karɓi kuɗi. Ta ina?
Zaidu. Wannan wani irin mutum ne azzalimi macuci.
Wallahi.
To dama kenan dan damfara ne shi?
To, waye
Da haka yake tara kuɗin jama'a da kuɗin ruwan kuma sannan ya zo ya damfare su a ƙarshe?
Wallahi.
To amma da gangan suka yi wannan abun gaskiya.
To gashi nan
Ba dan Allah yake ba da bashi da ruwan ba ma kenan? Ko dai kai lokacin da zaka sa hannu da kila baka lura ba.
Wallahi Wallahi inna wata 3 aka rubuta daidai.
Baka karanta sosai ba.
Kawai dai ki timurmura su ce da rashin mutuncin su ya tashi aka mai da shi kwana 3. To ina za mu nemi kuɗin da kwana 3, ina za mu samu kuɗin da za mu nemi kwana 3?
Ina ga suna sane shi yasa suka yi hakan.
Wato maso abinka ne ya fi ka dabara wannan zamanin. Ina ga da haka yake yayi kuɗi yake ba da bashi da ruwan yayi kuɗi da kuɗin jama'a wallahi.
Wa alaikum
Alaikum salam da kuɗin haram kuma.
Ya haka? Ya za ka shigo cikin gidan mutane babu tambaya babu komai.
Lokacin da muka yi da kai zaka ba mu kuɗin mu yayi baka ba mu ba. Dan haka yanzu Alhaji ya turo mu da dillali. Yewa gida kuɗi. In kuna da shi ku biya mu, in ba ku da shi mu ba ku cikon kuɗin ku.
A sai wani gida ba ku isa ba. Yan damfara macuta mamamu maha'inta. Ya aka yi Zaidu, me yake faruwa ne?
Dillali, wannan gidan zai yi nawa?
Ya Allah tsaya, ba haka muka yi da kai ba, ba haka muka yi da ku ba. Wannan magana ba haka take ba. In dai za a bi tsakani da Allah yadda muka yi yarjejeniya, ai ba haka muka yi da ku ba. Akan me za a shigo mutane gida a ce wai su yi mana kuɗin gida? Ba haka muka yi da ku ba.
Wannan wace irin masifa ce haka lokaci guda?
Alhamdulillah, gidan dai a wadace yake. Ga ɗakuna guda biyu, ga ban ɗaki. To ka san bisa sharaɗi na shari'a da ƙa'ida shi gida kuɗi ake mishi hawa uku.
Na'am.
Na farko gidan nan in ka kimanta zai yi miliyan 2 ko miliyan 1.5 ko miliyan 1. Amma bisa shari'a ta dillanci da constitution na dillanci ana ɗaukar na tsakiya ne. Za a ɗauki miliyan 1.5 shine ƙa'idar kuɗin gidan nan. Sannan an ɗauki miliyan 1.5, su ina da 100,000 a gunsu, kuma ina da 100,000 a gunku.
Ƙwarai kuwa ka gaya mu.
Shine ƙa'ida.
Wannan masifa dai Allah ya yayyafa mata ruwa, abinda za mu ce kenan. Abinda ifi ƙarfinka.
Wai mutane da kansu suke neman abin da zai kai su jahannama?
To abin da ake ta yi kenan a rayuwar ai. Ai mutane ba sa so su gama da duniya lafiya, shi yasa ake ta rayuwa a cikin masifa, cikin bala'i, cikin wahala. Eh, ƙarshen duniya ne yazo. Kuma bari ka jinga maka ba wanda ya isa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Yaya lafiya?
Mun shiga uku. Ya matasa da makamai a cikin gidanmu lafiya? Daga ina kuke?
Tare muke da su. Alhaji ne ya haɗo ni da su.
To ku tsaya, ni dai idan dan kan wannan matsalar da ake ciki da wuka da barandami da adda da duk Zaidu.
Na'am.
Ni dai kai kaɗai na haifa. Kuma duk abin da na faɗa maka tunda kai ɗan halak ne zaka amince. Kun ga ɗan nan shi kaɗai nan bayan laka a rayuwa. In dai dan wannan gida ne dai kuka zo za ku illata min ɗa ku ɗaukan mai rayuwarsa ko rayuwarmu gaba ɗaya. Na haƙura na yadda ai wa gida kuɗi su ɗauki kuɗinsu mu fice. Rayuwarmu da lafiyarmu ta fi komai muhimmanci. Ka yi haƙuri Zaidu.
Ina ba wanda ya isa ya fitar da ni daga cikin gidan nan wallahi babu shi. Duk duniya ba wanda ya isa fitar da ni a cikin gidan nan sai dai gawa ta za ku ɗauka sannan ku fitar da ita.
Zaidu, ni dai in ni na haife ka, na gaya maka, ka yadda ka amince magana ta wuce. Me abin duniya? Abin duniya ne fa wani abu gidan da shi za a binne ka? A da su ɗauki rayuwarka fa. Ku tafi in za ku naɗa gammo ku ɗau gidan ku ɗauka duk ku tafi. Ɗaya ba mun ɗauko hijabi na mu fice ban muku gidan ma.
Mu za mu je. In ka ga dama ka biyo mu ka karɓi cikon kuɗinka, in baka ga dama ba za mu aiko ma da kuɗinka. Kai mu je.
Yi haƙuri Umma.
Allah ya isa. Don me cutar wani a wannan ƙasar?
Yi haƙuri Umma.
Don me cutar talaka? Ya Allah ya ba masifar duniya da ta lahira. Allah ka afka musu. Ya ku azzaluman shugabanni.
Yi haƙuri. Yi haƙuri.
Zaidu, abin da za a yi.
Na'am.
Ka je ka karɓo mana ragowar kuɗin da suka ce, in ya so mu je mu kama gidan haya.